Abin da muke cewa jama'a, gaskiyar lamari, 'yan jaridu na Arewa, wajibi ne kuma ku daina munafuntar mu, don yanzu matsalar da muke fama da ita ita ce abin da mu muka sha alwashi: idan har al'ummar mu ta Musulmi ba za su haɗu su yi magana a matsayin shugabanci game da wannan abun ba, to ɗaiɗaikun mu za mu fara tara 'yan jaridu a inda muke, muna magana da yawun Musulmin da muke wakilta a guraren da muke wakilta, akan cewa abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan na kashe-kashe, to babu hannun Musulmi a ciki. Sannan we hold responsibility upon the Inspector General of Police ya fito ya gaya wa mutane, idan aka yi kisan kai, jama'a, awa 24 da nearest DPO dole ne ba da bayani a kai. Wannan shine yana daga cikin aikin 'yan sanda. Duk inda aka yi kisan kai a duniya, yana ƙarƙashin jurisdiction na wani divisional officer of police, ya fito ya yi bayani, yaya bayani dangane da wannan kisan kai. Balle a ce irin wannan kashe-kashe da yake faruwa, with all the intellectuality and intelligences da ake tunanin cewa wai hukumar 'yan sanda a yanzu tana da su a ƙarƙashin wannan shugabancin nasu, a ce ba za su iya gabatarwa da al'umma bayani gamsashe ba, sai rikici ya zo ya ɓalle, sannan kuma sai a zo ana cewa gaskiyar lamari fa an wa Musulmin nan ne. To Kiristocin Najeriya su sani, idan su fada a gare su suna yi ne na sha'awa, mu kuma fada a gare mu muna yi ne a matsayin addini. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Albishirinku ya muminai, Allah ya sayi rayukanku da dukiyoyinku. Saboda haka wajibi ne wallahi duk lalaci da lalata da ta same mu, kai ka tara dukiya a ƙasar, kai kake da gidaje, kai kake da kaza, kai kake da kaza. Wannan yaƙin yanzu suna harin duk wanda suke kira Musulmi ne. Ba da 'yan Boko Haram suke ba, ba da 'yan Izala suke ba, ba da 'yan ɗariƙa suke ba, ba da 'yan siyasa suke ba. Matuƙar kana kallon gabas kana sallah ko ba ka yi, matuƙar ka fito cikinmu, wannan abin ya shafe ka. Saboda haka ku tashi ku yi magana kafin lokacin da za ku yi maganar ba za ta amfanar ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, Kiristocin Najeriya suna da lauyoyi, indeed suna da lauyoyin da mu Musulmi ba mu da su, masha Allahu. Idan suna son su warware zamantakewar da ake tare, ba sa buƙatar sai sun yi munafunci. Ma'ana, kana da mata, in tana son ku rabu, ba ta buƙatar sai ta zo ta kwaɗa maka buta, ta yi maka wani ƙulu a goshi, sannan a fara bala'i, ka ji zafi ka ce ka sake ta. A cikin ruwan sanyi sai ta ce, "Mai gida, na gaji da zama da kai." A tattauna, dialogue ne, a fahimci juna ko a gaza fahimtar juna, shikenan sai a yi hul'i, shikenan sai a rabu cikin mutunci. Me yasa Kiristocin Najeriya idan suna so a raba ƙasa, me yasa sai sun tayar da fitina? Me yasa ba za a kai wannan ajandar ba? Shugaban ƙasa nasu ne, shugaban majalisa nasu ne, duk wani mai faɗe aji in ba nasu ba to yana ƙarƙashinsu ne. Duk wani wanda ya isa a ƙasar in ba nasu ba, sun sa bakin shi ya yi shiru, baya iya magana a madadin Musulmi. A ƙarƙashin wannan, me yasa in suna so a raba ƙasar ba za su kai wannan ajandar majalisa ba, a tattauna ta cewa su ba sa so a ci gaba da zama tare da ainihin Musulmi? Abin da aka yi a Southern Sudan kenan, ba haka aka yi ba? Da aka raba ƙasar, an raba ta cikin lumana ko ba a raba ba? Da aka raba yanzu ba arna suna nan suna kashe kansu ba? A nan jihar Kaduna lokacin mulkin gwamna Makarfi, mai aka yi? Arnan kudancin Zaria suka ce sun gaji da zama a ƙarƙashin masarautar Zazzau. Me aka yi? Sai aka ce a basu masarautunsu. Kwana 7 da basu nasu suka kashe kansu. Ba abin da ya dame mu, babu abin da muke cin riba na zaman mu tare da waɗannan arnan sai dai biyayyar mu ga Musulunci da kuma biyayyar mu ga su Sardauna. In ba haka ba, mu ma a shirye muke a raba.
Domin an raba ɗin babu abu. Menene yanzu zaman tare da su yake amfana mana? Na ɗaya, duk wanda ka gani da wutar lantarki yanzu shine NEPA kanshi a gidan shi. Duk wanda ka gani da ruwa shine water board ɗin kanshi. Duk wanda ka gani da tarho shine Nitel ɗin kanshi. Duk wanda ka ga gidan shi yana zaune lafiya shine chief security gidan kanshi. Ba wani abu wanda wannan zamantakewan yake ƙara wa wani daga cikinmu. Idan ma akwai waɗanda ke cin ribar zamantakewar da ake kira Najeriya a yau, ba ta wuce waɗancan mutane da ake kira Aluja ba, waɗanda suke can sama. Amma dai talakan arewa musulmi ba wani abu da wannan zamantakewar ta tsinana mishi, baya cin ribar ta ko misƙala zarratin. A ƙarƙashin haka, idan sun gaji da zamantakewar tare, mu ma mun gaji. Don haka abin da muke cewa manyanmu, in dai kun yadda ku manyan arewa ne, shugabannin musulmi ne, magadan su Sardauna, to ku fito ku yi magana a madadin addinin musulunci. Amma ba zai yiwu a kala mana laifin da ba namu ba. Kwanan nan kaɗan za ku ji sun fara kisan musulmi. Yanzu ku je ku binciki me yake faruwa a Niger Delta. Musulminmu ne sun baro Port Harcourt, jama'a, kusan safa wajen guda uku, mutum 270 aka tare su a garin Sapele a jihar Delta aka kashe su. Wani irin abu ne wannan? Suna ta rarraba takardu cewa sai kowa ya bar Niger Delta. Wannan wace irin wauta ce? Wannan yana daga abin da Sani Abacha ya duba fa. Waɗannan mutane ba wai a hana su mulki ne saboda ƙabilanci ba, in an bar abin a hannunsu ƙasar za ta rikice ne. A yanzu ne za a gane muhimmancin kaico da ganewa, don a wancan lokacin namu ne ake neman su goyi bayan shi a fahimci ina alƙiblar take, sai aka gaza fahimta. Waɗannan mutane ba su da cancanta ko misƙala zarratin akan su zama jagororin mutane, domin duk mutumin da zai zama jagora, sakamakon haka wawayen mutanen shi suna tsogalar wasu mutane, wannan mutum bai cancanta a ce mulki yana hannun shi ba. Yau wata nawa ne da ba su mulkin, amma har sun fara haka. Me ake tunani waɗannan mutanen in suka shekara 2? Me ake tunani in suka shekara 3? Gashi nan suna son su rikita ƙasar, tun daga shi na saman har waɗanda ke ƙasa da su, waɗanda ke ƙasa da shi, ba wanda yake neman ƙasar ta zauna lafiya. Wace irin rayuwa muka samu kanmu a ciki? Rikicin 'yan Niger Delta, Obasanjo a matsayin shi na tsohon soja kafiri ya iya kwantar da rikicin? Bai iya ba. Wane ne ya kwantar da rikicin ya lafa wa talgen ruwa? Musulmi ne ɗan arewa. Ku duba irin wannan abu jama'a. Bom ɗin nan da suka fara bugawa a Abuja a ranar Najeriya ta cika shekara 50, 'yan uwan shi 'yan Niger Delta suka buga bom ɗin nan. Suka ce su suka buga bom. Ya ce ƙarya kuke, ba ku ba ne, 'yan ta'adda ne. Suka ce ƙarya kake munafikin Allah, mu muka buga. A ƙasan nan aka yi haka, aka sa gashi muryar shi yana cewa su suka buga bom, ga hannun shi a ɗaura ankwa, za a shigar da shi kotu, yana cewa su suka buga bom, kuma in aka sake su za su zo su sake buga bom. Amma wannan kaboyi yana buɗe baki yana cewa sam ba ku kuka buga ba, 'yan ta'adda ne. Su wane ne yake nufi da 'yan ta'adda? Yanzu ya fito ya ce a cikin kabinet ɗin shi ma akwai 'yan Boko Haram. Madalla, madalla, ta yi kyau. Ina fata an gane. Saboda haka jama'ar musulmi, ku kiyaye wannan. A matsayinmu na musulmi ba za mu kai wa kowa hari ba, amma kuma shugabannin musulmi su san cewa to akwai wani gawayi yana nan ya kama da wuta a ƙarƙashin toka. Idan aka sake gawayin nan ya bayyana da kanshi, to za a yi losing control. Shine akwai masu wa'azozi irinmu yanzu da muke ta nuna wa mutane ga yadda musuluncin yake. Za a kai lokacin da wannan wa'azin ma ba zai yiwu ba. Eh, za a kai lokacin. Shine yanzu a yi marmaza a ji shawarwarinmu tun muna shaida juna, muna iya faɗi, ana iya jin mu, ana iya sauraron mu, ana iya fahimtar mu. Amma wallahi in ba haka ba aka ci gaba nan da baɗi'uwar haka, to Najeriya za ta yi losing control, saboda su maganganu suke ta yi na rashin kan gado. Mu kuma nan muna ta danna mutanenmu. A ce mutumin da ya kai matsayin a ce mishi shugaban Christian Association of Nigeria has no control in his speech, baya iya sarrafa maganganun shi.
Baya iya gane cewa maganan nan yana faɗinta ne ba shi da ɗan jarida ba, duk duniya ne za a ji shi. To wajibi ne musulmi su san menene yake faruwa. Jama'a, yanzu haka Police Command na Gombe suna riƙe da waɗannan inyamurai. Inyamurai ne aka je aka same su aka yi musu kisan gilla kaf. Ana bi baya sai aka ga 'yan uwansu ne inyamurai, amma duk kafafen yada labarai sai suka baza cewa musulmi ne suka kashe inyamurai. An yi haka a Mubi, an yi haka a Gombe, gashi nan ko ina ya faru. Amma har yau ba a samu wani shugaban musulmi ya iya fitowa ya ainihin kare alfarman musulmi ba. Su kuma suna ta cewa ana kashe musu 'yan uwa. Wa ke kashe muku 'yan uwa? Ku kuke kashe kanku da kanku. Don kun gaji da zama tare, ba kwa buƙatar sai kun kashe kanku ku ce mu muke kashe ku. A raba ƙasar mana, in an raba a ga abin da za mu rabu da yanzu menene muke, wane irin amfani ƙasar Nijar yanzu ta fi mu cin amfanin Niger Delta. Ƙasar Nijar ta fi mu cin amfanin Niger Delta. Me muke tsina, wani amfani muke ci da kasantuwar Najeriya a Najeriya? Babu wani amfani da muke ci. Ku je ku sami irin development, irin ci gaba da ake kai musu daga shekara ɗaya zuwa yanzu. Menene aka yi a arewa? Ba abin da aka tsinana a arewa. Wane titi ne ka gan shi da fashewa wanda ka wuce yanzu ka samu cewa ya gyaru, damuna bara ta lalata shi? Babu. Menene yake faruwa? Ba abin da yake faruwa a nan. To amma da yake mu musulmi ne masu tsari, ba za mu rikita ƙasa ba saboda mun gaji da zamantakewar tare. Amma muna nan muna magiya ga manyan ƙasar musulminmu su yi magana a madadinmu, maganar da za ta iya share mana hawaye. In ko ba haka ba, wallahi tallahi, tun a jahiliya mawaƙi yake cewa ala la yajhalanna ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. Yace kada fa wawaye mana wauta, mu je mu yi wauta sama da ta wawaye. Wallahi tallahi, wawaye akwai su a kudu, akwai wawaye a arewa, akwai wawaye cikin kafirai, akwai wawaye cikin musulmi. Sannan duk sanda wautar wawaye ta tashi, wallahi tallahi, duk waɗannan maganganun na hankali da natsuwa ana mantawa da su. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka kai musulmi ka ji matsayin ka je ka kashe wanda ba musulmi ba, balle kuma ka kashe musulmi. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, har wa yau daga babban sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Abu Huraira ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Me Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce? Cewa ye ala man qatala nafsan mu'ahadatan laha dhimmatullah wa dhimmatu rasulihi. Manzo Allah ya ce jama'a ku saurara, wanda di ya kashe wani rai wanda ke ɗauke da alkawarin Allah da alkawarin manzan Allah, faqad akhfara dhimmatallah, haƙiƙa ya ci amanar alkawarin Allah. Wala yurah ra'ihatal janna, ba za a sansana mishi ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 kharifa, ita ku aljanna ana jiyo ƙanshinta tun kafin a kai ta da shekarar bazara 40. Ma'anar bazara a nan shine shekara, don kowace shekara tana da bazara ɗaya. Sahahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi shi ya inganta wannan hadisi kuma ya ruwaito shi a cikin kitabu Diyat, babu ma ja'a fi man yuqtalu nafs fi man yaqtulu nafsan mu'ahadatan. Imam At-Tirmidhi ya ruwaito wannan ababin da ke bayani akan tsoratarwar da ta zo game da wanda ya kashe wani rai wanda aka yi amana da shi, aka yi yarjejeniya. Ina fata an gane. A cikin ainihin wato mujalladi na 4, shafi na ainihin 20, a lamba hadisi ta 1400 da ainihin uku. Haka Ibnu Majah ma a cikin babu man qatala mu'ahadan, a cikin mujalladi na 2, shafi na 896 da shafi da lamba hadisi ta 2680 da ainihin bakwai. Wa Abu Ya'la fil Musnad, Abu Ya'la ma a cikin Kitabul Musnad ya ruwaito ainihin wato wannan hadisi a mujalladi na 11, shafi na 335, lamba ta 6452. Hakim a cikin Almustadrak, mujalladi na 2, shafi na 127, min tariqi Ma'adi ibn Sulaiman, ya ce haddathana Ibn Ijlan an abihi an Abi Huraira. Malam Mashhur ya ce wa isnaduhu hasan, isnadin wannan hadisi kyakkyawa ne. Wa lafzuhu, sai dai lafazin yadda hadisin ya zo a cikin wannan littafin na Hakim cewa aka yi 70 kharifa wa laisa 40, wato bazara 70 A cikin wannan lafazin ba a ce bazara 40 ba. Sai ya ce unzur raqam, ka duba ainihin wato lamba ta 315, wa ta'liq ala akhirih, da kuma ta'liqin da ke ƙarshen wannan ainihin wato raqamin. Wa qala Tirmidhi aqibahu, Tirmidhi a ƙarshen wannan hadisi da ya gama ruwaito shi sai ce hadithu Abi Huraira hadithun hasanun sahihun, wannan hadisin ingantacce ne kuma kyakkyawa. Wa qad ruwiya min ghairi wajhin an Abi Huraira an Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce an ruwaito wannan hadisi ta wasu hanyoyin ma daban banda ainihin hanya Abu Huraira. Ala ayyati hal, wannan hadisi tabbatacce ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kaji a cikin wannan hadisi ya zo da ƙaidi, ina fata an gane, kamar yadda ya zo da ƙaidi a can. A can yana cewa tafiyar tsawon shekara 40 ake jin ƙanshin aljanna. A nan kuma yana cewa ainihin wato tsawon tafiyar shekara 40 ɗin, ko kuma ya ce 70. Na fata an gane. Na'am. Na'am. Mujahidan haka. Me kake tambaya a kai? A'a, to ai lafazin asalin yadda ya zo a me ya zo mu'ahadan, yana cewa ne an samu a cikin wata nuska ta littafin Kaba'ir madadin mu'ahadan sai ya zo da mujahidan. Na fata an gane. Gashi nan sai ya ce a duba ta'aliƙin da yawa ainihin hadisi na 315 a can gaba kenan. Ma'ana in ma ya zama a cikin wata riwaya ya tabbata haka, ko kuma daga cikin nuskar ainihin wato littafin Kaba'ir din ne hakan ta afku. Ina fata an gane. Insha Allah ta'ala mun samu dubawa za mu zo sai a yi bayani, ko kuma in an je wurin insha Allah. Allah ya taimaka. Na'am.
Nan a nan wurin sai yake cewa Albani ya raunata hadisin nan.
A ina ne?
Gashi a cikin wannan nuska ɗin.
Ka mu gani. Kaga mashhur bai kawo haka ba, bai gamsu da ainihin maganar ba ne ai.
Lamba ta 5.
Ai gashi ne ya ce dha'afu al-Albani rahimahullah fi silsila ad-da'ifa ko? Na'am. Shine to shi yasa ai kaga a nan da ya zo ya kawo magana akan asalin isnadin hadisin hasan ne. Wato a zahiri in kaga ya haka yayi gyara ga ainihin maganan ne, don zaka ga takhrijin da zai zo wa hadisin na gaba, zaka ga a nan ya kawo shaida da maganar Nasiruddin al-Albani din. Allah ya taimaka. Na'am. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من أعان على قتل مؤمن بشطر كلمة لقي الله مكتوب بين عينيه آيس من رحمة الله. رواه الإمام أحمد وابن ماجه وفي.